Masu kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci da za mu kawo muku takaitattun labaran duniya tare da ni Basira Sabo na Dabo. Babban hafsan tsaro Janar Christopher Musa ya ce akwai buƙatar a gina katanga a dukkanin iyakokin ƙasar nan domin daƙile kwararowar masu ɗauke da makamai zuwa cikin Najeriya. Babban hafsan sojin ya yi wannan kira ne a lokacin da yake jawabi a wajen wani taro akan yadda za a shawo matsalar rashin tsaro da ke gudana da aka gudanar a ranar Talata a Abuja. Ya ce kula da kan iyakoki abu ne mai mahimmanci duba da yadda wasu ɓata gari ke yunƙurin shigowa da makamai. Janar Christopher Musa ya buƙaci gina katangar ne akan iyakokin ƙasar nan a daidai lokacin da hukumomin Najeriya suka sha ɗora laifin matsalar tsaron da matsalar da ƙasar ta fama da ita akan zargin kutsen mayaka daga ƙasashen ƙetare. Ƙaramin ministan ayyukan Najeriya Bello Goronyo ya bayyana cewa hukumar kula da tituna na tarayya FAMA tana buƙatar kimanin naira biliyan 880 da duk shekara domin kula da titunan yadda ya kamata a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan ya bayyana hakan ne a yayin wani taron jin ra'ayin jama'a da kwamitin majalisar wakilai ya gudanar da kuma bincike kan aiwatar da tsarin turawa hukumar kashi 5% na kuɗin rarar man fetur da diesel. Bello Goronyo ya ce cikin kashi 5% na rarar man fetur da diesel wanda aka kafa ƙarƙashin dokar FAMA ta 2007, an yi hakan ne domin samar da isasshun kuɗaɗe don kula da tituna a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan ya kuma nuna damuwarsa bisa ga yadda ya ce shekaru da dama an yi watsi da dokar, wanda hakan ya janyo rashin tsarin hukumar kula da tituna na tarayya wajen aiwatar da nauyin da ya rataya a wuyanta. To a nan kuma rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro a jihar Kano sun ɗauki matakin haramta bukukuwan hawan sallah a faɗin jihar. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar a ranar Talata. Ya ce bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan bayanan sirri, hukumomin tsaron sun ɗauki matakin ne sakamakon dalilai na tsaro. SP Kiyawa ya ƙara da cewa matakin na zuwa ne bayan yaɗa wata takarda da aka yi amanna daga fadar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ta fito, inda take yin kira da hakimai da su shiga birnin Kano domin gudanar da bukukuwan hawan babbar sallah. Inda za a iya tunawa, a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah ma hukumomin tsaron jihar sun haramta hawan sallah saboda bayanan sirrin da suka samu ga wasu cewa ɓata gari na shirin amfani da bukukuwan hawan sallan wajen tada zaune tsaye a jihar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Najeriya na neman dala biliyan 25 a matsayin kuɗin aikin shimfiɗa bututun iskar gas zuwa nahiyar Turai. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da shugaban kamfanin Vitol Group a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kashim Shettima ya ce aikin bututun wanda zai bi ta ƙasar Morocco za a yi amfani da shi wajen sayarwa ƙasashen Turai iskar gas yayin da suke yunƙurin rage dogaro da Rasha a fannin makamai. Har ila yau mataimakin shugaban Najeriya ya nemi masu zuba jari a sauran ƙasashen duniya da su sanya kuɗaɗensu a Najeriya, yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na aikin saisaita Najeriya. To a ƙetare kuwa, rundunar 'yan sandan Pakistan ta ce sama da fursunoni 200 ne suka tsere daga wasu gidajen yarin ƙasar bayan girgizan ƙasar da ta auku sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ranar Talata. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sanda ta ƙasar Pakistan ɗin ta fitar, ta ce dubban fursunoni akalla sun ɓalla ƙofofi da makullan ɗakunansu sannan suka farfasa tagogi bayan sun ji motsin ƙasar a gidan yarin Malir da ke birnin Karachi. Daga cikin waɗanda suka tsere an yi nasarar kama akalla 80, sannan ana ci gaba da neman sama da 130, inda fursuna ɗaya ya rasa rayuwarsa tare da raunata jami'an gidan yarin guda biyu. Wani ganduroba a ƙasar ta Pakistan ya faɗa wa manema labarai cewa fursunonin sun fara ihu ne daga ɗakunansu tun daga tsakar daren ranar Litinin har zuwa wayewar garin safiyar Talata saboda fargabar kada ginin gidan yarin ya rushe sakamakon motsin ƙasa da aka samu. To da wannan labari na ƙasar Pakistan muka ka ƙarshen takaitattun labaran duniya na wannan lokaci, kuma za ku iya samun wannan labaru da ma wasu labaran a shafukan dandalinmu na sada zumunta kamar Facebook, X da Instagram da ma TikTok. A don haka nake cewa mu zama lafiya.